Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Wato Anas Abba Dala ya bayyana kaman cewa wato Gawuna ba Bahaushe ba ne, sannan kuma Gawuna ba ma san ina ne asalinsa ba, ba ma san ina ne asalin wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba. Sannan kuma ya kara cewa wato Ganduje ya sa ana rena wato Kanawa. Saboda haka mutum ba zai je ya yi yarensa a gidansa da yaransa da matansa ba, sannan kuma ya fito ya ce shi Bahaushe ne. Sannan ya fito ya ce shi Bahaushe ne, alhalin kuwa ba Bahaushen ba ne. Zai koma gida ya yi yarensa kamar haka, ya yi yaren shi da matan shi da 'ya'yan shi a gida, sannan kuma ya fito waje sai ya ringa Hausa kamar cewa shi Bahaushe ne. Ya ce ba zai yiwu a ce ka je garin mutane ka zauna ka ji yarensu, sannan kuma kai ka ce ka zama ɗan yaren ba, ba zai yiwu ba. Bayan haka ya kara bayyana cewa Abba ɗan asalin Kano ne. Ya ce Kano bari uku ne. Ya ce akwai ɗan asalin Kano, akwai muna Kano, akwai kuma mun zo Kano. So Abba ɗan asalin Kano ne, ba wai muna Kano ba. A'a, Abba ɗan asalin Kano ne, haifaffen jihar Kano, in ji wato Anas Abba Dala a yayin da ake masa interview ya bayyana wani maganganu. Saboda haka ya ce Gawuna is not more coming. Gawuna ba zai zo ba, in ji wato Abba Dala. Sannan kuma ya kara da cewa insha Allahu Abba sai ya san takwas a kan kujerarsa na wato gwamnan jihar Kano kenan da izinin Allah. Ya ce babu wanda zai musu wani wata-wata a Kano ko wani abun nan. Su suna da gaskiyansu kuma sun san meye gaskiyan. Saboda haka babu wanda zai musu wani yaudara ko wani abun nan daban a jihar Kano, su ƙyale shi. So Ubangiji Allah ya shiga mana gaba. Assalamu alaikum.